Ok, insha Allah za mu ci gaba da training ɗinmu kamar yadda muka saba. Mun yi darasi na farko. Idan za ku iya tunawa, duk wanda ya kalli bidiyon mu na farko akan darasin mu na mini importation, shine mun gama saita address ɗinmu, ma'ana shipping address ɗinmu, a ma'ana dai inda za a rinka kawo mana kayan mu idan mun siya kenan. Wannan shine gurin. Idan ka shigo setting ɗinka, na gaya muku, idan ka shiga wajen account, bayan ka shiga account ka taho inda aka sa setting. Bayan ka shigo setting, sai ka ga gashi nan, shine inda aka sa shipping address a kasan profile kenan. Za ka ga shipping address ɗinka gaba ɗaya sun bayyana, ko guda nawa ka sa dai za ka gansu sun bayyana a nan gurin. Ma'ana za ka iya sawa ko misali yau kana Kano, ko gobe kana Kaduna, jibi kana wani gu, irin dai inda kake rayuwa dai daban-daban ne. To za ka iya adding ɗin address ɗin kowanne guri a nan gurin, wanda idan muka zo wajen siyayya zan nuna maka yadda za ka yi selecting wannan address ɗin, a yanda za ka zaɓi inda kake so a kai maka wannan kayan, kuma wanne gari ne. Okay, kuma sannan na nuna muku inda za ka canjin currency ɗinka, ma'ana kuɗinka na ƙasar ka kenan, domin ka rinka gane a nawa ne price ɗin wannan kayan a kuɗinka na ƙasar ka. Okay, yanzu zan mai da kuɗi na kamar yadda muka sa a currency na Najeriya, to zan mai da shi dala ne misali. Okay, to zan mai da shi dala, ko kuma bari in bar shi a naira ɗin, yanda za mu rinka gane a wanne kaya muke so mu siya. Yanzu abu bayan mun gama saita wannan shipping address ɗin, abin da ya kamata mu dawo baya shine zan nuna maka, sai mu dawo home ɗin nan kamar haka. So ya kamata a ce ka fahimci wa'annan abubuwan kamar haka. Yanzu kamar yadda muke ga mana, mun dawo home kamar yadda na faɗa a farko kenan, shine na farko gashi nan. Sai kuma categories. Menene categories? To zan nuna maka menene categories yanzu. Categories abin da yake nufi shine wa'annan adadin nau'i na kayayyaki, ma'ana da kake so ka rinka shigo da su a nan zaka zaɓe su. Kowanne kaya akwai part ɗinsa. Misali kun ga nan sun ce consumer electronics, kun gan su nan, consumer electronics. Idan kuka shigo cikin su za ku ga duk wasu abubuwa ne na electronics ne, su kyamara ne, su menene, duk za ku gansu a nan gurin. Idan kuma muka dawo misali, muka zo muka shiga a stand ɗin nan, stand gashi nan na farko, za ku ga sunan abubuwan da suke ciki. Duk waɗannan irin su abubuwa ne na inda zaka rinka ɗaukan na abubuwan da ake ɗaukan bidiyo ko hoto, ko kuma dai inda zaka rinka ajiye wayanka ko kwamfuta ɗinka. Wasu abubuwa ne da suke tsayuwa, sannan ka ɗora wayanka ko kuma kwamfuta ɗinka idan zaka ɗauki bidiyo, zaka yi shooting wani bidiyo haka, kana so a rinka kallon ka a ciki. Abu na biyu, idan muka dawo baya shine, idan muka dawo baya kamar haka, za mu ga inda aka sa mana photo studio kit. Idan muka shiga cikin photo studio, za mu ga duk abubuwa ne nau'in ɗaukan hoto, za mu gansu su ma sun bayyana a cikin wannan abun. Sannan idan muka zo muka shiga a abu na gaba shine za mu ga a light ɗin nan. Light ɗin nan idan muka shiga shi ma duk za ka ga abubuwa ne ga su nan na haske da sauransu, duk za ka gansu sun bayyana a nan gurin. To ya danganta da kai me kake nema. Za mu shiga kuma nan gashi nan aka sa laptop stand, abubuwan ajiye waya a kwamfuta kenan. Idan kana amfani da kwamfuta, inda za ka rinka ajiye ta ko ka rinka jingine ta da sauransu, yanda za ta yi maka daɗin aiki. Wa'annan su ne a nan gurin kamar haka inda kuke gani. Okay, sannan kuma idan ka duba photographic lighting, su ma za ka gansu ga su nan, abubuwa ne na photographer, su ma duk za ka gansu ga su nan a nan gurin. Idan kyamara ce gashi nan, idan a power bank kake nema, duk ga su nan za ka gansu, power bank ga su nan kala kala, duk za ka gansu a nan gurin sun bayyana. Sannan idan a smartphone kake nema, ma'ana wayoyin hannu kenan, duk za ka gansu ga nau'in su nan, iPhone ce, keypad ce da sauransu, Samsung ne, duk wacce kake nema duk za ka gansu a nan gurin. To sai abu na gaba da ya kamata bayan ka gama fahimtar cewa wannan dai shine ake nufi da categories. So sai abu na gaba shine choice ɗin nan, shi ma dai duk kusan categories ɗin ne. Duk idan ka shiga cikin shi zaka zaɓi abu ne da kake so ka gani, kaman home yake kenan. To abu na gaba da ya kamata ina muku shine cart ɗin nan. Cart ɗin nan idan kuka shigo cikin shi shine kamar kwando. Idan muka je supermarket ɗin mu na gida, za mu ga cewa akwai abin da muke cewa cart, a wannan kwando kenan, kwando da muke zuwa mu ɗauka a supermarket, sai mu shiga cikin supermarket ɗin, duk abin da muka siya sai mu zo mu zuba a cikin wannan kwandon, sannan mu zo wajen siyayya. To ita ma wannan kasuwar kamar supermarket take. Okay, to duk abin da kai selecting ka zaɓa a nan gurin zaka gan shi ya bayyana a nan gurin, shine cart ɗinka. Duk wani abu da kake so ka siya, kawai zaka yi select ɗin ne ka turo shi nan. Yanzu zan baku misali, mu koma home, sai ina so in sayi wannan. Bari mu zaɓo wani abu da muke so mu siya. Misali yanzu, misali wannan agogo ne aiko, sai muke so mu sai wannan agogon, dan ƙaramin agogon nan ne na hannu da ake sawa, kun gan shi, da za ka ga hotunan sa. Idan ka taba akan haka za ka ga hotunan sa, za ka iya buɗe hoton ka gani ya suke wannan abubuwan. Okay, sannan idan kana so ka sai wannan, idan ka taba kan shi kamar haka ya buɗe maka, abin da za ka yi na farko shine sai ka zo daga nan gun inda za ka ga inda aka taba add to cart ɗin nan, add to cart, ko kuma gashi na biyu kuma an sa buy now. Idan wannan abun shi kaɗai kake so ka siya, za ka iya sa buy now.
Kawai ka tafi wajen siya. Idan kuma kana so ka tara su ne da yawa sannan ka siya, zaka iya zuwa ka taɓa alamar add to cart ɗin nan daman, wanda shine abin da nake so in nuna muku. Add to cart, sai mu taɓa shi kamar haka. So a nan gurin akwai abu mabambanta. Shine zai baka option ɗin cewa ka zaɓi kala wacce kake so wannan kayan naka su zo. Wannan shine zai baka damar cewa ka zaɓi wanne kala kayan nan naka suke so su zo. Misali, yanzu za ka ga yana kan kala, yana kan ja ne, ko sun ce mana red. Idan ka dawo kan na farko ɗin nan, blue ne, za ka gan shi, gashi nan za su ce maka army green, sannan kuma ga light yellow, sannan ga white, sannan ga grey, sannan ga mint green. So sannan kuma idan ka zuwa ga green nan, to duk wanda ka taba a nan gun, hakan yana nufin fa wannan kalar kake so a kawo maka. Ina fatan kun fahimta. Kaga cewa wannan kasuwa ce mai matuƙar amfani sosai, domin sai sun baka option ka zaɓi me kake so a kawo maka, sannan zaka je ka biya kuɗi, sannan a kawo maka wannan abu. Sannan idan ka duba daga nan ƙasa, idan misali inda aka sa quantity ɗin nan, wannan abu ne da yake matuƙar amfani ka tsaya ka lura da shi wajen yin siyayya. Wannan quantity yana nufin adadin amount ɗin kayan da kake so a kawo maka, irin wannan ɗin kenan. Misali yanzu daga nan gefe ga inda aka sa alamar minus, daga nan kuma gabanta ga inda aka sa alamar plus nan, sai ka taɓa shi a kai. Duk inda ka taɓa alamar plus ɗin nan, zai rinka ƙara maka ne, zai rinka ƙara maka adadin wannan kayan naka, daga ɗaya zuwa biyu zuwa 100 zuwa ko nawa kake so, zai rinka ƙara maka shi. Kuma wannan minus ɗin zai rinka ragewa. Misali ka sa adadi da yawa kake so ka rage, zai rinka rage maka shi. To amma wannan zaka zai ta kasance duk wahala ce. Idan kana so ka sa adadin amount da yawa ne, maybe na wannan agogon da kake so a kawo maka domin ka rinka sai da shi a unguwarku, kawai abin da zaka shine ka taɓa kan alamar lambar zaka taɓa kanka ta haka. Kana taɓa alamar lambar, zai buɗe maka kamar haka. Sai ka zo ka danna a wajen editing, sai ka rubuta adadin amount ɗin da kake so. Misali za mu sa, muna so a kawo mana pieces guda 100, sai mu taɓa, sai mu danna, sai mu rubuta guda 100 a nan gurin, sai mu danna alamar OK. Shikenan, za ka ga ya zama cewa muna so a kawo mana guda 100 ne. Abin da za mu yi na gaba shine za mu zo mu taɓa a nan gurin. Amma akwai wani abu da ya kamata ka lura a nan gurin. Shin ka tabbatar cewa ma shi wannan seller ɗin, a ma'ana yana da shi wannan wanda ya sai maka da wannan abun, yana da ma'adadin wannan abun? To a nan gurin abun da ya kamata ka duba, daga nan gefen alamar ƙasan quantity ɗin nan, daga ƙasa inda aka sa plus ɗin, daga gefe za ga inda aka sa maka available. Za ga adadin yadda yake da shi a shagonsa, iya da guda 1998 ne abin da yake da shi a kan a kasuwarsa kenan. So abin da za ka yi, ka tabbatar cewa adadin wannan amount ɗin akwai shi a gurinsa kafin ka siya. To kaga mun tabbatar cewa mun guda 100 muke so mu siya, shi kuma iya da wajen kusan guda 2000 ma abin da ya rage masa akan a wannan ɗinsa. Sannan sai mu zo mu taɓa a nan gurin inda aka sa continue ɗin nan. Muna taɓa akan alamar continue, shikenan, kayan mu ya riga ya shiga cikin wannan akwati tamu, ko kuma in ce wannan wajen mazubi namu kenan, kwando kenan, wanda shine abin da muke so mu nuna muku. Sai mu taho yanzu. Abin da aka yi a nan gurin, kaka taɓa ko ina, kawai sai ka taho daga sama inda aka sa alamar arrow ɗin nan take kallon hannunka na dama. To ga alamar kwandon nan da kuma adadin kayan da suke cikin wannan kwandon, sai mu taɓa shi akan haka. Wannan hanyar da na bi ita ce hanyar da zaka bi domin kai selecting duk wani kaya da kake so ka siya, ko guda nawa kake so ka siya. Ha, wannan hanyar zaka bi kai selecting din wannan kayan. Abin da zaka yi a nan gurin shine zaka ga sun nuna maka duk adadin da kayan da kake so ka siya, ka turo shi cikin kwando, zaka gansu a nan gurin sun bayyana gaba ɗayan su. To kun ga wannan kayan, ga su nan, suna na sa mana a matsayin gwaji. To su ne ga su nan, duk ga su nan sun zo gaba ɗayan su. To yanzu abin da ya faru shine na gama selecting, na gama shiga kasuwa, na yo siyayya, so na kawo su, kuma ina so zan je wajen da za a min payment ne. To ya za a yi? Kawai sai in zo in taɓa wannan alamar, ga daga nan ƙasa ga inda aka sa wani alamar tick, an sa all wajen check out ɗin nan. To daga gefen hagu inda aka sa, za ga alamar wani ticking, gashi nan an sa all, sai ka taɓa all ɗin gaba ɗaya. Kana ticking, zai maka selecting dukkanin kayanka gaba ɗayan su, gaba ɗayan su kayan da suke cikin kwandonka an maka selecting ɗin su cewa su zaka je ka biya kuɗin su. Abin da ya kamata ka duba a nan gun shine kafin ka tafi check out, ka tabbatar cewa shin gashin inda aka sa maka US a ƙasan, a gaban wannan all ɗin da kai selecting, za ga inda aka sa maka US, ma'ana dala kenan. Gashi nan kuɗin mu ya kasance dala 313.72 kenan a kuɗin Najeriya. Kuma da ƙasa za ga an mana converting ɗin su in naira, 145,186.82, wanda shine ka tabbatar cewa shin eh wannan kayan haka kake so ka siye su, ya yi maka abin da kake so ka siya? Eh. Misali kuma ya kasance cewa ba duk kake so ka siya, kana so ka rage wani abu saboda kuɗin ka bai kai haka ba. Abin da zaka sai ka zo ka taɓa wannan alamar ta nan kawai, sai ka zo ka dubi kayan da kake so ka rage shi, ma'ana kayan da kake so ka cire a ciki, sai ka zo ka taɓa shi. Gashi nan za ka ga alamar tick ɗinsu, ga su nan a gefe sun yi ja kenan, alamar tick ta yi ja, sai ka taɓa kan kaya. To kun ga mun cire wannan a cikin kayan da muke so mu siya kenan. Ina fatan kun fahimta. Okay, to kawai sai mu zo mu taɓa inda aka sa check out ɗin nan, kawai sai mu tafi.
Muna tafiya check out shine zai kai mu gun da zamu je mu biya kuɗin wannan kayan namu. Ina fatan kun fahimta. Mun gama siyayya, muna so zamu biya kuɗin kaya. To yanzu gun da muka zo kenan. Daga nan farko na faɗa muku dama tun a farko, zai nuna maka address ɗinka. Ko guda nawa ka sa zai nuna maka su. Ga sunan, ga suna nan, ga address ɗina nan kuma da kuma. Shin nan nake so a kawo min? Eh. Idan ba nan bane, sai in taɓa kanshi. Ina taɓa kanshi, zai tambaye ni wani address nake so, sai in zaɓi address ɗin da nake so kawai, sai in ticking akan shi kawai, sai in dawo farko, sai in zo in duba. Gashi nan kayan za a nuna musu summary ɗin su, gasu nan komai da komai. Eh, haka ne. Eh, to haka ne. To abin da zai faru shine, a nan gurin ni ina da kati already akai na ATM ɗina kenan, wanda zan rinka biyan kuɗi da shi. To kai za ka ga babu naka akai. Dalili kuwa, kun ga kati na nan, gashi nan ya bayyana a nan gurin, sun ce Mastercard ne, wanda shine ko Mastercard ko Visa su ne suke biya. To amma fa ba wani kowanne banki ba, wanda zamu zo da zan muku bayani akai. To sai ka taba alamar kan wajen katin kamar haka. Zan taba yanzu, zan je, sai zan nuna maka guri kamar haka. To sai ka danna inda aka sa new card, add new card, add new card, shi zaka taba akan haka. To kana taba add new card kamar haka, zai kawo ka guri kamar haka. To zai ce ka kwafo nambobin nan, wannan nambobi wajen guda 13 ne ko 14 wanda suke bayan katin ka, sai ka taɓo su, sai ka zo ka rubuta su a nan gurin kamar haka. Bayan ka gama rubuta su kamar haka, sai ka zo inda za ka ga inda aka sa katin da sunan da yake jikin katin ka, za ka rubuta shi. Idan kuma automatically ya ɗauko maka shi, shikenan, baka da matsala. Sai nan gurin inda aka sa MM slash YY ɗin nan, shi kuma zaka zo ka sa a adadin watan da zai da kuma shekarar da zai expire wannan katin naka. A kwana kaga yanzu misali ga 6 ga wata June kenan 2023, sai in danna OK. Misali kun ga gashi nan a jikin katin ka duk zaka ga wayannan bayanan, su zaka rubuta. Akwai idan ka juya bayan katin naka kuma, zaka ga wasu CVV number guda uku, su ne zaka ɗauko su ka rubuta su. Misali wayannan su ne. To kana sawa, sai ka danna alamar confirm, save and confirm ɗin nan. To shikenan, zai je zai ciri kuɗin a cikin account ɗinka, sannan kuma shikenan zai biya maka wannan kuɗin, sannan shikenan kayanka za su kasance sun gama a siyuwa, sai kuma ka jira lokacin da za a kawo maka. Wanda a bidiyon kai ya tsayi, za mu takaita a nan gurin. Zan nuna maka a bidiyo na gaba yadda za ka yi tracking ɗin kayanka, ka ga cewa a ina suke yanzu, daga sun taho daga wata ƙasa ne, yanzu suna wace ƙasa ne, ko kuma suna wace jiha ne yanzu. Wanda shine a cikin bidiyon mu na gaba abin da za mu yi bayani da dai sauransu. To ku biya mu a cikin bidiyon ku yi.